A jiya an zauna da mai girma Abdullahi Umar Ganduje da tawagarsa da mai girma gwamnan Kano da amintattunsa gwargwado. An yi mitin mai tsafta, mitin na amana don samawa shugabancin da za a ci gaba da yi a Kano mafita mai kyau. A taƙaice, a wannan zama muna godiya ga Allah ga yadda mutane suka tsaya suka nuna goyon bayan shugabanmu, wato Abdullahi Umar Ganduje, tunda shi ya goyi bayan Murtala 100%, 100%, ya ce ina goyon baya a bai Murtala wannan mataimakin gwamna. To, kamar yadda ka faɗa, ka san mun faro maganar shi mai girma Abdullahi Umar Ganduje, to amma kai tsaye mu dawo nan Kano, wadda a jiya da daddare a misalin ƙarfe 9:30 gaba ɗayansu suka ɗauko shatar jirgi. Mai girma Abba Bichi ɗauko jirgi wadda aka taso aka zo garin Kano, aka sauka airport, aka taho gurin mai girma gwamna, aka yi zama na caucus, ƙwarya-ƙwaryan caucus, wato zama na musamman don tattauna maslaha da samar da mafita akan magana deputy gwamna da ka fara yanzu a wannan Gabatarwa da ka yi.
gabatarwa.
To, magana ce da mutanen Kano suke son su ji ta gaba ɗaya da yadda aka yi ta. Na gama wasu suna ta rubutu a social media, suna ta karambani da abin da ba haka bane da wannan duk suna ta. Ya kamata mutanen mu 'yan social media su dinga yin haƙuri. In ba su da hanyar da za su tuntuɓi labarai su tabbatar da shi, to su dinga yin haƙuri. Mu in mun yi ƙoƙari mun samu, in muka faɗa, wataƙila su samu, su kuma sai su ta ƙoƙarin yaɗa. Amma babu daɗi a gane cewa tashar ka ta social media tasha ce mai yin alkazubu, wato kai ta zabuga ƙarya kala-kala. Duk mutane suna sauraron ka za su gane cewa ɓangaren wani sun rubuta kaza ƙarya yake, tunda tashoshin nan sun zama duniya yanzu, su ake sauraro. To akwai buƙata a dinga haƙuri ana jin abin da ya faru. Mai girma Malam Idris, a jiya an zauna da mai girma Abdullahi Umar Ganduje da tawagarsa da mai girma gwamnan Kano da amintattunsa gwargwado. An yi mitin mai tsafta, mitin na amana don samawa shugabancin da za a ci gaba da yi a Kano mafita mai kyau. A taƙaice, a wannan zama muna godiya ga Allah ga yadda mutane suka tsaya suka nuna goyon bayan shugabanmu, wato Abdullahi Umar Ganduje, tunda shi ya goyi bayan Murtala 100%, 100%, ya ce ina goyon baya a bai Murtala wannan mataimakin gwamna. To za mu yi godiya ta musamman ga 'yan majalisunmu irin su butu-butu wannan Sanata irin su Sanata Kawu Sumaila, wadda ya goyi bayan, shi ma yana goyon bayan Murtala, wadda ɗan majalisar Gwarzo da Kabo shi ma ya nuna halacci yana goyon bayan Murtala.
Sanata Kawu.
Akwai ɗan majalisa Badau, shi ma ya nuna halacci yana goyon bayan Murtala.
Da Alasan Ado.
Akwai Alasan Ado Doguwa. Wannan kaga duk suna cikin zaman da aka yi jiya, wasu duk da ba su samu damar zuwa ba, shi ma yana goyon bayan. Alasan Ado ya ce shi Murtala yake kai tsaye a deputy gwamna. Muna godiya ta musamman ga mai girma Alasan Ado Doguwa. Muna faɗar wannan ne saboda al'umma su gane cewa irin ƙoƙarin da ake na a tsaye da wannan gwamnati a mata aiki mai kyau, samar da shugabanci mai kyau a jihar Kano. Kamar da muka ta roƙo mu ma a baya, muna ta kira a tabbatar da Murtala a matsayin deputy gwamna, za a ga ci gaba, za a samar da ƙuri'a mai kyau, saboda shi mutumin jama'a na jama'a ne. To bayan haka, 'yan majalisun mu kaga akwai wannan na
Iri da Bebeji.
Irin da wannan ya Ƙofa, shi ma yana goyon bayan Murtala kai tsaye, ya ce Murtala yake.
Abdullahi Sani Rogo.
Abdullahi Sani Rogo kaga shi ma ya ce shi ma Murtala kai tsaye. Abdullahi Sani Rogo ni ya burge ni. Duk mutanen nan a gaban gwamna duk suka yi wannan, ba fa fitowa suke cewa irin abin da 'yan jagaliya suke, irin sai Murtala sai Murtala ba, a'a, kowane yana yin kyakkyawan lafazi ne ga mai girma gwamna cewa inda hali a taimaka Murtala ya zama mataimakin gwamna. Ba kuma ma cewa aka yi a ji ra'ayinsu ba, kai tsaye suka dinga fitowa. Don shi kansa Abba Bichi yadda ya tsaya, wannan matashi Abba Bichi ya ƙara burge mu a jiya, kuma lallai mutum ne mai amana, mutum ne da ya kamata a jinjina masa, a yaba masa. Allah ji kan Alhaji Kabiru Bichi da sauransu da 'yan uwa da abokan arziki. Garin Bichi, muna gode muku sosai akan wannan irin haɗin kai da ake samu na kawo ci gaba a jihar Kano. Shi wannan al'amari ba mutum ake wa ba, kanan ake wa. Idan an samar da ci gaba, Malam Idris, al'amari ne mai kyau. Akwai ɗan majalisar mu kaga na wannan Na Warawa.
Warawa. Labaran Abdu Madari.
Labaran Audu Madari. Kaga shi ne minority ko minority kuke ce masa ko a majalisa?
Marasa rinjaye.
Yau wato shi ma yana gaba gaba wajen goyon bayan Murtala, da shi aka zauna a jiya. Akwai ɗan majalisar nan na garin
Ɗanbatta da Makoda, Hamisu Cidari.
Hamisu Cidari. Kaga shi wannan tenuwa ce ta ce ma ta farko. To Cidari ƙarara shi ma ya fito yana goyon bayan mai girma gwamna, inda hali ya ɗauki Murtala ya bashi mataimakin gwamna. To in ce ma zan gaya maka mutanen kusan duka gaba ɗaya.
Ga Sani Bala.
Ga Sani Bala na Tsanyawa. Allah sarki Sani Bala. To Sani Bala shi ma ƙarara Murtala yake goyon baya. To in ka kallaci iya wannan analysis ɗin da na yi maka, idan aka ce da kai yau bayan Murtala za a ɗau wani mutum, shi kansa gwamna zai ji tafiyar kamar babbar taya ne da ƙaramar taya, haka zai ji motar ta neman langa sosai. Amma tun da goyon bayan mutane, kowa ga irin goyon bayan da yake yi, ni ina ganin mai girma gwamna a shawarce, ina ƙara baya shawara ya dubi wannan maslaha ta 'yan jam'iyyar APC tsohuwa da suka nuna goyon bayansu 95% Murtala suke goyon baya. Kaga dai in kai nan Kano ta Kudu, in aka ce da kai Kawu Sumaila, Alhassan Ado Doguwa, APC ka rufe ƙofa a nan. Ka ɗauko kuma ga su Rogo sun shigo, Abdullahi Sani Rogo.
Ga su Ƙofa.
Ga su Ƙofa, suka ce ai haƙuri Murtala ya zama mataimakin gwamna. To muna gaya masoya ne mutanen Kano, don masu goyon bayan Murtala sun fi yawa, don su yaba waɗannan mutane, domin shi alkhairi in aka yi shi ka faɗe shi, kuma in ka tashi faɗa ka faɗa da ƙarfi, domin wannan alkhairin wanda bai iya ba ma shi ma gobe sai ya tashi ya yi shi.
An ce akwai Bashir Garba Lado ma.
Bashir Garba Lado, tsohon sanata Kano Santaral.
Da AA Zaura, dukansu.
AA Zaura, duk sun goyi baya. To kaga Allah ya saka da alkhairi, anan ka kyauta mu. Kaga AA Zaura ma da bai da mukamin ko bai ce ni nake so ba, bai ce a ba mataimakin gwamna ba, sai ya ce Murtala ne yafi dacewa. AA Zaura yanzu na gama mata aziya a duk halin da yake ciki, haka yazo aka zauna da shi. To shi ma kansa in ka kallaci mai girma tsohon sanata Lado, yanzu a Dubai zane a majalisar dattawa ta ƙasa, mai bai shugaban ƙasa shawara ne, yana da fawa, shi ma yana da dama kai tsaye a cikin mutane a gaban Ganduje ya ce ga irin ra'ayinsa. Shi ko Ganduje kullum ta Allah, ummati ummati, kiransa kenan, mutane na. Amma Murtala, Ganduje duk inda ya ke Murtala ne ya fi dacewa da wannan kujera saboda mazakari ne. Murtala yana da zuciyar ƙoƙarin tara nemo mutane a yanzu a yi siyasa. Shekararsa 3 a ƙasa bai daina abin da yake. Na sha gani mutane suna misali a social media, ga Murtala nan, ga Murtala nan yana kaza, ga Murtala nan. Mu da muke ta kira muke cewa a zo a yi gwamnan muke kallo da kana. Idan yau Murtala ya zama mataimakin gwamna, Abba kai ka taimaki kanka fiye da wannan ka taimaka a jihar Kano. Kuma za ku zo ku yi abinku da Murtala, kuma duka 'ya'yan gidanku da gidanku ɗaya, 'ya'yan Kwankwasiya ne. In ka daga Murtala, wa zai gaya Murtala Kwankwasiya? In aka daga Abba gida gida Kwankwasiya, ai sai dai kango ba Abba ta ƙare. Shi yafi kowa amana in ji oga, shi yafi kowa halacci, shi yafi kowa dacewa, shi ya biyayya shekara 40 da wani abu yana bin mai gida. To wannan irin biyayya an ba kyakkyawar sakayya a kanta. Kuma ko shi na ga wata magana kwanan nan, ya ce ana cewa mun yi butulci ko za mu yi butulci ko mu butuli ne. To da ibada wasu misalai akan abin da yake faruwa a yanzu, sai na ƙara tausaya wa ogan, sai na ƙara ganin girman shi Abba.